Da kuma farfaɗo da wuraren kiwon dabbobi a Najeriya. Ministan bunƙasa harkokin kiwon dabbobi na ƙasa, Idi Maiha, shi ne ya bayyana haka a jiya nan Kano 'yan taron ƙasa da ƙasa karo na biyar kan yankunan da ke fama da tsandaurin ƙasa, wanda cibiyar bincike kan yankuna masu tsandaurin ƙasa ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta shirya. Da yake magana madadin ministan na musamman, Farfesa Yusuf Yayi, ya ce an ƙaddamar da wata ƙaramar cibiyar kiwon dabbobi a jihar Filato, wadda za ta haɗa kiwon dabbobi da noma da kuma sarrafa amfani. Ya bayyana cewa filayen kiwon da za a farfado da su za su ƙunshi ababen more rayuwa kamar ruwan sha da cibiyoyin kula da cututtuka domin kare lafiyar dabbobi da kuma nama da madara.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Salami. Sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na da bayan ra'ayinsa kan labaran ta shafinmu na WhatsApp a da gace mu.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa jagorancin Associate Professor Dahiru Salih Muhammad yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a an fara sai da katin ɗaukar jarabawa ta shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha, wato scratch card, a ranar Laraba 30 ga watan Afrilu a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta, wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a na albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawa na makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Za a rufe sai da katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, a ranar 16 ga watan Mayu. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Masana kan ayyuka ya dago.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na, ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar, Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala, akan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko akan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Barkamu da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta nuna damuwa akan tsadar tikitin jiragen sama a Afirka ta Yamma, wanda ta ce yana cikin mafi tsada a duniya. Kwamishinan ECOWAS mai kula da ɓangaren samar da hasken wutar lantarki da sauran kayayyaki, Mr Sadiku Doka, ya ce matsalar ta zama babban cikas ga samun haɗin kan yankin. Doka ya bayyana haka ne a Lome a jiya yayin buɗe taron majalisar dokokin ECOWAS karo na shida wanda aka gudanar a wajen majalisar. Ya ce shugabannin ECOWAS na cikin damuwa game da wannan yanayi, a saboda haka suka umarci hukumar da ta jagoranci daidaita harkokin sufurin jiragen sama a ƙasashen da ke zama mambobin ƙungiyar ta ECOWAS.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu noman shinkafa sun yi damuwar su kan janye biyan harajin shigo da shinkafa da masara da gero da gwamnatin tarayya ta yi, suna ma cewa wannan mataki na illata kasuwancinsu. Gwamnati dai ta amince da janye biyan harajin shigo da kayan abinci na tsawon kwanaki 150 domin rage matsalar ƙarancin abincin da hukumar kwastam ta bayyana cewa wannan mataki ya sa farashin kayan abinci ya sauka. Da yake magana da manema labarai, shugaban kamfanin sarrafa shinkafa na Labanan Rice Mill.
A jihar Kebbi, Malam Alhassan Yusuf, ya ce gwamnati mai ci bata yi abin da ya kamata ba kan ɗaukar matakin a lokacin da ya dace. A cewar Yusuf, gwamnati ta ba da lasin shigo da shinkafa ga wasu kamfani guda biyu da suka hada da Immortal Rice Mills da ke Lagos, sai BUA Rice Mills da ke nan Kano, domin shigo da ita daga ƙasar India. Ya bayyana cewa akwai yalwar shinkafa a India kenan, wanda hakan ya haifar da ajiyar ta na tsawon lokaci. Yana mai cewa akwai tsoron cewa shinkafa da aka shigo da ita na iya zama ta lalace saboda sinadaran da aka amfani da su wajen alkinta ta.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasa David Frattesi ya samu nasarar zirawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ƙwallo a ƙarin lokaci lokacin da aka yi wasan zagaye na biyu na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai, wanda hakan ya ba ƙungiyar damar doke Barcelona da ci 4-3. Ƙungiyar ta Simone Inzaghi ta ce za ta kece ni da Arsenal ko Paris Saint-Germain a ƙarshen wannan watan wasan da za a buga a birnin Munich. A gefe guda kuma, a wasan kusa da na ƙarshe da za a buga a daren yau, ɗan wasan Arsenal Declan Rice ya ce suna da ƙwarin gwiwar za su warware cin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi musu a wasan farko.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar 7 ga watan Mayu amma na shekarar 1946 ne marigayi Sahabat Macaulay, wanda ake kallo a matsayin jagora na tafiyar da neman 'yancin Najeriya kenan, ya mutu a Lagos. Ana ganin shi a matsayin wanda ya kafa ko kuma yake cikin masu gwagwarmaya ta samun 'yancin kai a Najeriya. Rankataka labaran barka da asuba sun kammala, su dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar jami'an 'yan sanda sun kama wata amarya da ake zargi da halaka angonta a nan Kano ta hanyar caka masa wuƙa a makogaro. Gwamnatin Kano ta kare matakin da ta ɗauka na umartar ƙananan hukumomi na Kano da su ba da gudunmawar naira miliyan 670 domin siya masarautar Kano motoci. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta kafa kwamitin da zai sulhunta wutar rikicin siyasar jihar Rivers. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta nuna damuwa kan tsadar kuɗin shiga jirgi a nahiyar Afirka ta Yamma.
Abu ya zo kan masu shi makeri ya yanke da wuƙa. Abu ya zo kan masu shi makeri ya yanke da wuƙa, kar maganar kenan wannan rana. Abdurrahman Balarabe Isa ne ya tace labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
93.1 zangon FM.
Salamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye, barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Shahararren mai maganin gargajiyar nan Alhaji Abdulwasiu dan baiwa baban sanyin jijiya shi
Sabuwar ƙofa kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a na albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawa na makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Za a rufe sai da katin ɗaukar jarabawar wato scratch card a ranar 16 ga watan Mayu. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sali Muhammad.